Ya ce da ita: bunayyati Sukaina, kaifa la yastaslimu lil maut man la yajid lahu nasiran wala mu'ina? Wanda bai da mai taimako, bai da mai agaji, me yasa ba zai miƙa wa mutuwa wuya ba? Mai yasa ba zai miƙa wa mutuwa wuya? Sukaina salamullahi alaiha sai ta barke da kuka. Al-Imam sai ya rarrashe ta. سيقول بعدي: يا سكينة فاعلمي منك البكاء إذا الهمام دهاني، فإذا قتلت فأنت أولى بالذي هم يا خيرة النسوان. Al-Imam yana halin kishirwa. Bara ku ji rahma, rahma irin ta Al-Imam salamullahi alaihi. A wannan hali matsananci da yake ciki, yana fita bai zame ko ina ba sai zuwa ruwan Furat. Yana zuwa ruwan Furat, Al-Imam ya sunkuya zai kamfaci ruwan Furat, sai ya ga dokinsa shi ma ya sunkuyi da kai zai sha ruwa. Al-Imam sai ya dubi dokin ya ce: ya Jawad, anta atshanun wa ana atshan, wala ashrab hatta tashrab. Ashe doki na, yadda nake halin fama da kishi, kai ma haka kake fama da kishi, ba zan sha ba sai ka fara sha, ka fara sha, doki ka fara sha, in ka sha sai sha. Al-Imam al-Baqir yana cewa ka annal jawad fahima al-jawab, kamar shi dokin ya gane me al-Imam Hussein yake. Nan da nan shi ma sai ya daga kai, kamar yana cewa da al-Imam: la ashrab ya maulaya hatta tashrab, wallahi ni ma ba zan sha ba sai ka fara sha. Sai dokin ya ɗauke bakinsa gaban shan ruwa. Doki ya iya fahimtar wani ne al-Imam al-Hussein. Al-Imam ya kuma maimaita wa dokin: ya Jawad, la ashrab hatta tashrab, ba zan sha ba sai ka fara sha. A wannan yanayin ne sai ga Shamr ibn Ziljawshan yana cewa: alayya bin nar li uhrika buyut az-zalimi, a bani wuta an banka wa gidan azzalimi. A wannan lokacin al-Imam Hussein ya jiyo kururuwan mata da ƙananan yara. Nan da nan ya fasa batun ruwa, ya juyo yana cewa da Shemuru: ya kai mai firgita mata da ƙananan yara, ni ne nake yaƙar ku, ba mata ne ke yaƙar ku ba. Ku sani har yanzu ba ku kashe ni ba, balle ku mai da mata na da ƴaƴana bayi. Ku fuskance ni, ni da nake yaƙar ku, in kun gama da ni sannan ne kuke da damar farwa iyalina. A nan Umar ibn Sa'ad ya ce da Shimr: to ka dakata, kar ka farwa iyalanka. Al-Imam Hussein salamullahi alaihi ya kuma shiri dan fita fagen daga a karo na biyu. Al-Imam Hussein ya fito fagen daga yana yawan maimaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokacin ne makiya ta ko ta ina suke sara da sukan al-Imam Hussein salamullahi alaihi. Masu ruwaya suka ce sai da ya kai a jikin al-Imam Hussein babu gurbin yatsa, duk inda kake jikin al-Imam. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da al-Imam Hussein salamullahi alaihi ya zama ko ina a jikinsa jini ne yake kwarara, aka ce sai al-Imam Hussein ya matsa kunnen dokin yana cewa da shi: harb, doki na, ba zan iya ci gaba da yaƙin ba. Wani abin tausayi, doki baya daga cikin al'ada da raƙumi ce, amma a wannan rana sai ga doki na zama irin yadda raƙumi ke zama don sauƙi al-Imam Hussein bisa taushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da doki ya kwanta a ƙasa, al-Imam Hussein ya faɗo zuwa ƙasa yana bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Al-Imam na faɗuwa ƙasa, sai doki ya tashi ya kan makiya yana harbinsu ta ko'ina. Ya ku Shi'ar Amirul Mu'minin, idan ba ku san fikirar Banu Umayya ba akan wannan doki na al-Imam al-Hussein ta bayyana. Wai sai Umar ibn Sa'ad yake cewa da su: ku rabu da dokin, kar wanda ya taba dokin, domin dokin ɗaya ne daga cikin dawakin manzon Allah. Kar ku taba dokin. A daidai lokacin da ɗan manzon Allah ke kwance, ba wani gurbi a jikinsa wanda takobinsu bai huda ba, amma doki ya fi ɗan da manzon Allah ya haifa alfarma. Kar ku taɓa dokin, dokin na daga cikin dawakin manzon Allah. Wannan shine ma'ana mafhumi na karantarwar Banu Umayya a hayyo. To abin da ya dami Ya shafi manzon Allah na kai tsaye bai da alfarma, za a keta shi. Amma abubuwan da ba su da alaƙa da annabi ta kusa ko ta nesa.